Sannan kuma idan ba a manta ba, mun karanta bayanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke rantsuwa, bayanin abubuwan da ake rantsa, abin da ake rantsuwa da shi. Ana rantsuwa da Allah subhanahu wataala ko sifarsa, wayarsa subhanahu wataala, da kuma abin da ba a rantsewa da shi, shi ba mun karanta. Haka kuma mun karanta wasu abubuwa da suka shafi bakance ko cika bakance ɗin. To a yanzu insha Allah za mu karanta wani babi, za mu ga wani istinbadi na al-Imam Bukhari wanda za a sha mamaki. Za mu tashi babi na 19 insha Allah. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب إذا قال والله لا أتكلم اليوم. الإمام البخاري Allah ya mishi rahama ya gafarta mishi ya ce ga wani babi da yake magana idan mutum ya ce wallahi yau ba zan magana ba. Idan mutum ya ce wallahi yau ba zan magana ba, ya riga ya rantsi. To ya ce ba zai magana ba kuma sai ya sallah ko sai ya zikiri. Ya ce wallahi ba zan sallah ba a yau, to kuma a yau din sai ya zo ya sallah ko ya zo ya zikiri ko ya subhanallah ko ya ce Allahu akbar, ya faɗi wani abu. To yanzu rantsuwarsa tana nan ko a'a? Ma'ana zai yi warwarar rantsuwa ko kuma zai warware rantsuwa ba? Sallah magana ce ko a'a sallah ba magana ba ce ba? Zikiri magana ne ko a'a ba magana ba ne ba? To shi ne abin da za mu karanta. Istinbadi ne na Imam Bukhari da ya fito da shi mai ban mamaki akan wannan sha'ani, domin abu ne wanda za a ga a zahiri sallah ai kai magana a cikin ta, to amma magana ce kuma ya ne magana ce ko a'a ba magana ba ce ba? Wannan shi ne abubuwan da za mu karanta a kai insha Allah. Idan qala wallahi la atakallamu al-yawma, idan mutum ya ce wallahi yau ba zan yi magana ba, fa salla, sai ya salla, aw qara'a, ko ya karanta alqur'ani, aw sabbaha, ko ya ce subhanallahi, aw kabbara, ko ya ce Allahu akbar, aw hamida, ko ya ce alhamdulillah, aw halala, ko ya ce la ilaha illallah, wa huwa ala niyyatihi. To jawabin idza gashi, wa huwa ala niyyatihi, to shi yana kan niyyarsa, yana kan niyyarsa. Kaga duk abin da ba duk wanda ya wannan to akan niyyarsa. Sallah ko me niyyarka? Sallah ni niyya ta sallah ba magana ba ce ba. To shikenan yanzu idan ka ce yau ba zan magana ba, sai kai sallah, babu wata warware rantsuwa da za ka yi. A gane da kyau? Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ka zo ka ce wallahi yau ba zan magana ba, sai ka zo kai tasbihi, to wannan tasbihin da kai shi ba magana ba ne ba. An gane? Saboda niyyar ka ai magana, yanzu kuma niyyar ka ba magana kai ba yanzu. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ta ko iyaka afdalul kalami arba'un, zance wanda ya fi falala guda huɗu: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. To mahalli shahid a nan an ce zance. To shin afdalul kalam, kalam kuma ai zance ne, zancen da ya fi falala aka ce afdalul kalam, zancen da ya fi falala. To yanzu ya za a yi da wannan sha'ani? An gane? Abin zai baka mamaki, za ka ga to a subhanallahi ba magana ba ce ba, kuma an ce zance guda huɗu kenan ya zama me? Ya zama magana ke. Wa qala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce kataba Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Hiraqal. Manzo Allah sallallahu alaihi ya karanta, ya rubuta takarda zuwa Hiraqala, ya ce ta'alu ila kalimatin, ku zo zuwa wata kalma, kalma kuma magana ce, Sawa'in bainana wa bainakum, wannan kalmar da za ta daidaita tsakaninmu da ku. Allah na abu da illallah, kan mu bauta kuwa sai Allah. Wa qala Mujahid, Mujahid ya ce kalimatu taqwa, to wannan kalmar taqwa din wanda za ta hada mu da ku, wace kalma ce take hada mu da kowane mutum? Ita ce la ilaha illallah. La ilaha illallah ta hada mu da kowa. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب عن أبيه قال لما حضرت أبا طالب الوفاة جاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال قل لا إله إلا هو كلمة، شيء ما شيء أنت لا إله إلا هو كلمة أحاج لك بها عند الله. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا عمارة يعني بن قعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata a gare shi ya ce kalimatani, akwai wasu kalmomi guda biyu, kafifatani, suna da sauƙi wajen harshe, wajen harshen ka kaɗan za ka faɗe su, alal lisani, harshen ka ba sai ka sha wahala wajen faɗar su ba, thaqilatani fil mizani, kuma suna da nauyi a cikin mizani, habibatani ila rahmani, kuma ababan soyuwa ne zuwa ga Ubangiji mai rahama, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan kalmar ina wahala fara, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, akalla kowace rana kai kusu 100 ne. Me wahala a ciki? Minti nawa zaka, minti 10 ka gama fara. To me mahallin shahid namu a nan? Mahallin shahid namu an ce kalimatani, kalmomi guda biyu. Ashe subhanallahi kalma ce, to ko in kalma ce magana ce. To yanzu idan mutum ya ce na rantsi da Allah yau ba zan magana ba, sai ya ce subhanallahi, yayi magana? Na'am? Bai magana ba. Yayi magana, yayi magana, ya furta harshen sa, ya furta bakin sa yayi magana, amma magana ba magana ta magana ni da kai ba. Wannan abin da ya zikiri ne, tasbihi ne, da haka ba magana ne ba. An fahimta? قال حدثنا مسلم بن إسماعيل قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش عن شقيق عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يكيتي كلمة وقلت أخرى. Manzon Allah sallallahu ya faɗi wata kalma, ni kuma sai na faɗi wata kalma. A'a, kalmar da manzon Allah sallallahu ya faɗa me ce? Magana ce. Wa qultu ukra, ni kuma sai na faɗi wata, wanda na faɗa mece ce? Magana ce. Man mata yaj'alu lillahi niddan udkhila an-nar. Anan kenan wani lafazin ba haka yanzu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce wanda duk ya mutu yana tarayya da Allah, to Allah zai shigar da shi wuta. Wa qultu ukra, to ni kuma sai na faɗi ɗaya. Nace to kenan man mata la yaj'alu lillahi niddan udkhila aljanna. Kenan duk wanda ya mutu bai sanya wa Allah kibi ko tamka ko tarayya ba, zai shiga aljanna. Mahallin shahid kalimatan ko babu man halafa Allah ya dakula ala ahlihi shahran wa kana shahru 29. Idan aka ce za a karanta kitabul Aiman wan Nuzur, ko al-Imam Bukhari ce zai karanta kitabun kaza, abin da zuciyarku za ta kawo kuma wasu hadisai da ba sani ba zai kawo. Hadisan da ka sani sai ya kawo masu ta inda baka taɓa tunani ba. Wai babu da ke magana idan mutum ya ce ya rantse da Allah, matarsa ta bata mai rai ne, ko sun samu saɓani ne, ko wani abu ne, sai ce ya rantse da Allah ba zai shiga wajen matarsa ba tsawon wata guda. To wai sai ya shiga ranar 29. To shin yanzu rantsuwarsa sai ya yi kafara ko a'a? Shine sai ya ce to ai wa yakunu shahru 29, ai wata yake yi kwana 29 kenan bai eh watan ya cika, ma'ana ba kafara. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا سليمان بن بلال عن حميد عن انس قال آلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah yayi rantsuwa. Menene ala? Al'ila shine jami'in ala. Me rantsuwa? Mutum ya rantsi akan abu, rantsuwar da ka kulla ta kan wani yarjejeniya. Shi yasa Ibnu Qais yake cewa wa yawman ala dhahril kathibi ta'azzarat alayya wa alat alayya halfatan. Kaga alat alayya halfatan lam tuhallali, ya ce a Fatima mahalan lokacin da ke faɗa budurwarsa, wai ma'ana dai da da mace da jin daɗi da soyayyar da muka sha da, amma wa yawman, wata rana, ala dhahril kathibi, muna cikin abin yashi rairayi sahara zafin rana, Wai ta rasa ran da za ta ce ba ni ba ta sai ranar, sai da muka zo kuma yawman ala zahari katibi ta'azzarat alayya wa alat alayya ma halbatan lam tuhallali. Ta rantsi rantsuwar da ta ce ba za ta warware ta wallahi, ma'ana ita da ni har abada. Amma daga baya ta ɗauko. To mahallin shahidi ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yi rantsuwa min nisa'ihi ga matansa, wa kanatil in fakat rijluhu. Matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karanta a baya, wata mai sai da kayayyaki ta kawo kayayyaki, wannan ta ɗauka, wannan ta ɗauka, suka tattara kayayyaki suka ce ma'aiki ya biya kuɗi, ma'aiki ce yanzu babu kuɗin da zan ba ku. Akan haka abin da ya faru ya faru. Har sai na Umar yana da wani mutum da suke kwakwabi wajen manzon Allah sallallahu alaihi yau ya zo shi ya tafi kasuwa ya nemi kuɗi, ya samu kuɗin sai su raba. Shi kuma duk abin da aka yi fada ma'aiki zai faɗa. Shi kuma gobe sai ya tafi kasuwa, sai na Umar sai zo majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai albarka ke ma ashrafa me kai da daraja babu. To duk abin da aka tattauna sai ya faɗa. To wata rana sai wannan mutumin ya zo gidan sai na Bakari a sai na Umar yana bugawa da ƙarfi, sai na Umar ya ce me ya faru? Ko dai an kawo harin da muke tsammanin za a kawo ne, saboda mun kasance muna tattaunawa ko wani makiyin musulunci da yake kawo hari. Ya ce ba shi ba ne ba, amma abin da ya faru ya faru kaza ne. Me ya faru? Ya ce to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki matansa. Ya ce har da Hafsa? Ya ce a ita ba matarsa bace. Abin nufi ya sake nan. Sai na Umar ya tafi. To mahallin shahidi mun karanta da kun san me ya faru. To ma'aiki sai ya hau saman fili. Ya bar sa ƙasa ya hau sama ya kama bauta. To yawan ibada da bautar da yake kafafunsa masu albarka suka kumbura. To shine fa qama fi mashrubatin 29 laila, ya zauna a benansa kwana 29, thumma nazala. Ranan na 29 ɗin nan sai ya sauko. Fa qalu ya rasulullah, sai suka ce ya maki Allah alaita shahran, yayi kai ran baka ce wata guda. An gane? Yanzu in kai ne ya za ka yi? Ma'ana saɓani muka samu da ke matata muka yi rigima, na ce ba ni ba ke sai na yi wata guda. Ranar 29 kana dawa ta ce a ya kun ka dawo kai da kake kai wata guda? Ma'ana akwai rikon nawa a ranar in kai ne da za ka yi? Sai ka sake, sai ka ce bari je ma a wata biyu ne. Ai sabon da zai ka ce to shi ke ba matsala. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh ashahru yakunu 29, eh watan Allah ya kan yi 29 kai yi kawai ya haƙura. Saboda Allah ma haƙuri ranar da ya dawo maimakon su damu suna regret abu sai suka ce kai su ga wata guda kuma ya kuma rabuwa nawa ne ya rage a 30 guda ɗaya. Faƙara suna ke ce inda shahara ya kuma 29, wata yakan yi ai kwana 29. Babun in halafa Allah ya sharaba nabiban, idan mutum ya rantsa ya ce wallahi ba zai sha tsumi ba. Tsimi za mu ji tsumin da ake nufi ana. Fa shariba qila'an, sai sha qila, zan bayani mai qila. Aw sakran, ko ya sha abu mai maye. Aw asiran, ko ya sha lemo. Lam yahnas fi qawli ba'd an-nas. To ba zai rantsuwa ba a zancen wasu malamai. Walaysat hadhihi bi ambizatin inda wannan a gurin su ba tsumi ba ne ba. Abinda ake cewa nabiz shine a samu inibi a daddaka shi a zuwa cikin tukunyar ƙasa, a zuba ruwan sanyi, a rufe ta ta kwana, a tace wannan zaƙin tsimin shine lemo a lokacinsu. Ana ce mai nabi, ko dai na dabino ko na inibi, an gane? Ko na dabino ko na inibi, to shi ne annabi. Aw sakaran, ko kuma ya sha wani abu da yake mai bugawa, shi ma ai tsumin ne, domin abin da yake bugawa ai tsumin ake asali. Aw asir, ko abin da aka matse shi, aka tace aka matse lemo kenan. To wannan ya ce ba zai sha ba. To fa sharibat ila, sai ya sha ila. Ila shine ilimi ne ake samu a daka shi sai a zuwa cikin ruwa sai a dafa. Bambancin wancan da wannan, wannan ruwan sanyi aka sa zalla, wannan kuma ruwan zafi ne aka dafa shi, da ya tafasa sai aka tace aka rufe shi, sai da ya fara bugawa. Wai abin nufi to shin ya ce wallahi ba zai sha tsimi sai ya sha to irin wannan, yanzu zai warware rantsuwa ko ko a babu kafara kansa? Shine ma ne ya ce ba zai yi kafara ba inda ba'dhi a wajen wasu malamai kamar Imam Abu Hanifa, su a gurin su mutum ba zai kafara ba. Dan wannan shine ma Imam Bukhari yake nufi shi, kamar yadda Ibn Battal ya faɗa a cikin Sharhin Sahih Bukhari a wannan hadisi cewa Imam Bukhari na nufin Imam Abu Hanifa. Mun so a gurin su kuka sha fila ba nabi ba ne. Ka fahimta? قال حدثنا علي سمع عبد العزيز بن ابي حازم اخبرني ابي عن سهل بن سعد ان ابا اسيد صاحب النبي صلى الله عليه وسلم انس. ابا اسيد yayi angwanci. Fada annabi sallallahu alaihi wasallam kursi, sai kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin angwanci sa. Fa kanat al-arusu kadimahu, angwaye idan suka yi aure, abin da ake duk ana kira mutane a gayyace su abinci walima. Wannan abin da aka gayyace su ni nake ɗauko duk wani ango, ni nake ɗaukar lemo kai mishi, ni nake haɗa mai lemo, sannan duk wanda ya zo ni nake ɗauka kai mishi. Fa kanat al-arusu kadimahu, fa qala sami al-qawm hal tadruna ma saqatu? Sai ya ce to ka san ma da na kai su gidan sauka baki ne na shayar da su. Qala an qa'at lahu tamran fi taurin, ya ce dabino ne na jajjefa cikin tukunyar ƙasa, na daddaka shi na sa cikin tukunyar ƙasa minan laili, da daddare sai na fara ruwan sanyi, hatta asbaha alai, da ya kwana sai na tace, fasaqatu iyyahu, sai na shayar da shi na bashi. قال حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا اسماعيل بن ابي خالد عن الشعبي عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه عن سودة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت ماتت لنا شاة، wata akuya mu ta mutu, fadabaqna maskaha, sai muka je mai fata, muka je mai, muka gyara fata, muka je mai fata. Thumma ma zilla nan bidu fi, ban gushe ba muna yin zuba tsimi, muna yin tsimi a ciki, hatta sala can na har sai da ta zama salkar da ta tsufa, ta bushe, ta lalace ta, sannan muka daina amfani da ita. Mallan shayi ana tsimi a cikin wannan abu kenan. Idan ka ce tsimi, wannan kake nufi. Babu idza halafa Allah ya tajima fa akala tamran bi khubzin wa ma yakunu min al-ujumi. To al-Imam al-Bukhari ce babu, ga wani babu, idza halafa Allah ya tadima, idan mutum ya rantsa ya ce wallahi ba zai sha dabbi ba. A nan dabbi abin da ake nufi shine haɗa wani abu da wani abu ka ci, kamar ka ce ba za ka sha shayi da biredi ba, ko tuwo da miya in ma ɗan sai, ko ɗan wake da mai, wato wani abu da shine ma ɗan abu, sai ka ce ba za ka ci ba. Akwai su ko da binan, sai ya ɗauko gurasa sai ya haɗa, sai ya ce hada idan mu hukuncin sa. To jawabin idan ɗin mahazufi ne, an gane? Takadirinsa shine sai a ce idan halafa, to jawabin mahazufi ne, me takadirin? Ya aka shiru? Babun idan halafa an yi Allah ya atadima fa akala tamran bi kubzin, to me takadirin? Na la ya nusu. Idza babun idza halafa Allah ya atadima, in mutum ya rantse ba zai ci abinci ma ɗin abinci da ma ba, sai zo ya ci. Na larabci da ke jan sani shi ne ba a kalar samuran bi kuma. To me ta kadirin sa, me ta kadiri? Eh, a ba
Babu idza halafa ko?
Ba shi ba, ba shi ba, ba shi ta kadirin ba. Babun idza halafa Allah ya tadima fa akala tamran bi khubzin. A gane taqdiruhu hal ya atadima bi aklihi am la? Wal jawab la. A gane fa akala tamran wa ma yakunu min al-qudum, wa yake ulmun ma da ake yin sa. قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عبد الرحمن بن ابي عن ابي عن عائشه رضي الله عنها قالت ما شبع آل محمد صلى الله عليه وسلم. Iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su koshi ba bi kubzin burrin, da gurasa da aka yi ta da hatsi na alkama ma'adumun, wanda ake ai gurasa a zuba miya a kai, mata da hika billahi, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da Allah. Ashe ana yin gurasa ana ce, amma ba irin wannan da kuke ci. Da haka in ka ci gurasar kaza, ko gurasar alkama, ko gurasar fulawa, ko gurasar kaza, duk ba sun gurasa ba yawa ba. Wa qala Ibn Kathir akbar Sufyan حدثنا عبد الرحمن عن ابي انه قال عائشه بهذا. قال حدثنا قتيبة عن مالك عن اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه انه سمع انس بن مالك قال قال ابو طلحه لام سليم، ابو طلحه يقول لام سليم لقد سمعت صوت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضعيفا، لكن من الله muryarsa ta yi rauni, alama yana jin yunwa. A arifu bihin ju'a, ina gane alamun yunwa, manzon Allah sallallahu alaihi yana cikin yanayin yunwa. Fa hal inda ki bi shi ala akwai wani abu da ko abinci a gurin ki? Fa qala na'am, tace eh. Fa aka rajan aqrasan min shi'in, sai ta fito mana da gurasa wadda aka yi ta tashi, ka gani burrin daban shi'in daban. Kuma aka zan kimaran, sai ta zuba ta ɗauko wani gyalanta da hanata, falaffatil kubza bi ba'dihi, sai ta sa ɓangaren gyalan ta daura gurasa ta daure shi. Summa arsalatni ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai sannan ta sa mun gurasa a cikina, sai ta sa ragowar zanen ta daure mishi, tunda ina ƙaramin yaro take maza gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa dhahabtu fa wajadtu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil masjid, sai na tafi sai na samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masallaci, wa ma'ahu an-nas, yana tare da mutane. Fa qumtu alaihim, sai ne fa qumtu alaihim, sai mai ke taso daga cikin su, alama ya game an aiko ni. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai mai ke ce arsalaka Abu Talha, ala Abu Talha ne aiko ka? Qultu na'am, nace eh. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam liman ma'ahu, sai ma yake ce da wanda suke tare da shi, wannan duk mun karanta a bayan kuma ta qumu, ku tashi. Fa talaqu, sai suka fita, wa talaqu baina aydihim, ni ma sai na fita gaba gare su. Hatta jitu Aba Talha, sai da gurin Abu Talha, fa kabartu, na bashi labarin, nace to ga abin da ya faru. Fa qala Abu Talha ya Ummu Sulaim, sai Abu Talha ya ce Ummu Sulaim, kad ja'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam wan nas, ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ga mutane. Walaysa indana min at'am, kun ba mu da wani abinci ma ibn da za mu iya ci da su, abincin da muke da su kaɗan, muke da shi kaɗan ne. Fa qalat Allahu wa rasuluhu a'lam, sai ta ce Allah da ma'aikinsa su suka fi sani haka. Fa talaka Abu Talha, Abu Talha ya fita, hatta da ke Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fa aka ba da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Abu Talha, sai da je fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci Abu Talha, hatta da kaza sai da suka shigo gida. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ce alummi ya Ummu Sulaimi ma inda yake Ummu Sulaimi, kawo abin da ke gurin da. Fa tat bi zalika al-kubuz, ta kawo wannan gurasa. Qala fa ma Rasulullah bi zalika al-kubuz, sai ba yake ci to wannan gurasa fa kunta, sai aka kiketa ta, aka yaya za a ce aka yayyaga ta ko aka yayyaga ta. Wa asarat Ummu Sulaimin kukatan laha, sai Ummu Sulaimin ta matso wata kwalbarta wanda ake ajiye mai kale ta fata, fa da ma'atu, ta kwarara ta kwaba, kaga ta kwaba shi shine fa mahalli shayi kawo wannan, domin wanda ya ci gurasa nan da kuli-kuli da mai ai kudu ce, ya ci mahaɗi da mahaɗi, to yanzu in ya ci wannan zai warware nan ba kuma zai warware ba. Ai ka karanta wannan hadisin ya musu kuma yasa kuka kawo haka? Sai yasa kai tunanin ka Imam Bukhari ya kawo wasu hadisai da baka sani ba. An gane? ثم قال بي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله ان يقول بي, اي بمعنى تعافي, sai manzo Allah ya addu'a a ciki da bakinsa mai albarka. ثم قال إذن لعشرة, fa yake ciki mutum 10 su fara shigowa. Fa azina lahum, aka yi musu izini, fa aka suka ci ta shafi sai su kushi. Thumma kharaju, sannan suka fita. Thumma qala idan li asharati, mutum 10 su shigo. Fa azina lahum fa akalu ta shafi, 10 ta shigo su ci, 10 ta shigo su ci, suka ringa ce har sai da suka kushi. Hatta shafi. Thumma kharaju, thumma qala idan li asharati, fa akala al-qawm kulluhum wa shabu wal qawm 70 aw 80 rajulan, mutum 70 ne ko mutane 80, duka sai da suka ci suka kushi gaba ɗayan su. An gane? Babu aniyatu bil ayman. Wannan hadisin ka karanta shi, ka karanta da ɗalibanka, amma ka taɓa kawo shi haka? Wai babu da ya zo na ita rantsuwa niyyar ka za a duba. An gane? Wannan shine hadisi na farko da muka fara a cikin Sahih Bukhari. Ka san shi, ɗanka ya sani, jikokin ka ba su sani ko? قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا عبد الوهاب قال سمعت يحيى بن سعيد يقول قال أخبرني محمد بن إبراهيم أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مسلسل مسلسل بسمعت بيقول مسلسل
Ka an sa'ida anka.
كأن سعيد الكرم مسلسل wa mu ba a tuke ka tsaya ka ji musalsal kulma ala wasfin ata bismi wallahi amba'ani kazaka kad haddathani
An bani fata. Tabassama.
am ai na ba kawai Aw ba'da ma haddathani To kuma kai ka ce mu'an an shine ka an Sa'id an Karam, an gane?
Bani fata. Tabassama.
Amma musalsalin kulma ala wasfin ata misli wallahi an ba'anin fata kaza ka kad haddathani qa'iman aw ba'da ma haddathani. Sai ya ce innamal a'malu binniyya wa innamal limri'in ma nawa. Ha, kaga sai kawo shi ala fa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. A wata hadisi fa yankuha. Babu idan ahada malahu ala wajhi nazari wa tauba. Wa babu da ya zo mutum ne yake da dukiya, Allah ya auna mai arziki, misali Allah ya kiyaye, mutum ne yana da dukiya sai ya haɗu da sharri ɓarayi, amma Allah ya kiyaye basu mai kuma basu ɗauki ko kwandala ba. Sai ya ce Allah, dalilin kuɓutar da ni da kai daga waɗannan mugayen mutane, dukiya ta gaba ɗaya na sanya ta wakafi, na raba da ita bismillah gaba ɗaya. To wai shin hakan zai yiwu? Ko kuma mutum ne ya je aikata wani laifi sai ya zo yana nadama abin da ya aikata ɗin bai so, to yanzu kuma yana nadama, to nadama nan da yake yi sai ya zo ya ce Allah na tuba, dalilin tuba ta ma, sanadiyar tuba ta ma naira kaza da kaza da kaza duk na ma da su. An gane? To menene hukuncin wannan? قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عبد الرحمن ابن عبد الله بن كعب بن مالك عن عبد الله بن كعب وكان قائل كعب من بنيه حين أميا شيني جاغوران كعب wannan ba da an san hadisin ba. قال سمعت كعب بن مالك في حديثه وعلى ثلاثة الذين كلفوا فقال في آخر حديثه إن من توبتي daga cikin daɗin tubana da naji anni aqla'u min mali sadaqatan, na ciro daga dukiyata gaba ɗaya na mai ta sadaka bismillah ila Allah wa rasuli, zuwa ga Allah da mai. Qala Allah fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam amsik alayka ba'd malika fa huwa khairun lak. A'a, riƙe dukiyarka ta fi maka alkhairi. An gane ba na eh yau sai a ce a dukiyar taka ba duka ba, a raba ta gida uku, a ba da kaso ɗaya, sai a ɗauki kaso nawa? A ba da kaso ɗaya, kai kaso biyu kuma ka riƙe. Eh, shi ne ai sai a ɗauki ɗaya sai a ba mutum biyu. Babu idan harrama ta'aman, wai babu da yazo mutum sai ya haramta kansa ya ce da kai ba zan ƙara cin balangu ba, ko da kai ba zan ƙara cin tsiri ba, ko da kai ba zan ƙara cin tuwo ba, ko ba zan ƙara shan fura ba. To me ke hukuncin haka? Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah, ya ayyuhan nabiyyu, Allah ya ce ya wannan annabi mai daraja, mai kima, mai girma, lima dan me tuharrimu ma ahallallahu laka, kake haramta wa kanka abinda Allah ya halatta maka, tabtaghi mardata azwajika, kawai dan kana neman yaddan matanka. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Qad faradallahu lakum, kukan Allah ya wajabta muku tahillata aymanikum, warwarar rantsuwarku da kuka yi kuma ta yi manzon Allah din. An kawo ko kuma ya ma'aikin Allah rantsuwar da kai Allah ya wajabta muku yadda za ku yi warware rantsuwa. Har faɗin Allah la tuharrimu, da faɗin Allah la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, kada ka haramta abu mai daɗi da aka halatta maka. To wannan shi zai nuna maka idan ba ka cin abu ko ba ka shan abu ba shi ke nufin ka haramta mutane ba. Ai ni ba na shan martina to tana ɗaci, kuma sai ka haramta wani ba ka sha, kai ra'ayin ka kenan, amma haramun ne sha? A ni ba na cin kaza ba, eh wani kai kenan, amma ba haramun ba ne ni ci. Idan mutum ya zo, misalin da zan bayar shi ne ba giya ita a kamfanin da ake yi, a kamfanin ne a Maltina, a kamfanin giya aka yi ta. Maltina aka yi ta a kamfanin ne na? Ya ku shi ba ka ji cewa ba? An yi Maltina ne a ina? A kamfanin giya. To da aka yi Maltina a kamfanin giya sai ta zama giya? Ashe giya daban, Maltina daban. Inda ana son Maltina ta zama giya za a ji tsoro? Kamfanin da ya giya bai ji tsoro ba, kuma sai ji tsoron kuma zai Maltina ya mai da giya? Na? Kowa? Ana duka a wannan shi ne ke sai zai yi ana duka abu, an duka abu, ko arne zai maka abu zai.
Ko ba Yahudi yanzu ka je Amerika ko ka je Ingila, in za ka sai abu akwai naman alade, akwai mai naman alade, ko ci ba zai cuta ba wuce da yake wannan. Kayi abu da kuke yi kana ganin kana har ne in zai abu shi ba ruwansa kawai, in za ka yi saboda ba jin tsoron kowa, in za ka saya gashi kaza ne. Amma za a daga a cikin wannan waya wannan duk kaga kai ma cikin masu haramta ma a hannun lafi. Allah ya halatta mutane ai da yin kuma muke magana. Allah ya halatta mutane su ci abu. Ina magana za a yi mai? A'a. Eh, yanzu tsaya tsaya, wa ya taɓa shan mutum ɗaya? Ka taɓa shan mutum ɗaya kan
Ina sha ɗin.
To goma ka sha mun. Kai da jikin ka zai rushe zama kamar kaɗan gani, amma dai mun samu kuɗi dole za mu su mu raba.
To ai kenan idan ko yana sha tun da ya da akwai giya kenan giya yake sha.
قال حدثنا الحسن بن محمد قال حدثنا حجاج عن ابن جريج قال زعم عطاء انه سمع عبيد بن عمير يقول سمعت عائشة تزعم يا جنا عائشة تاتي أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمكث عند زينب بنت kaga sai ya ce tazum saboda abin da aka yi ɗin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka taba bai ce kalan ba dai shi ma kenan bai yadda ba kenan ya ji rinjaye da magana kan na Aisha kishi shi ya ɗebe domin ce ta zuwa wai na Aisha ta ce manzo Allah yana wajen nan zai yana zama kaga a nan gurin ba a an sai shaidar a gane to sai aka ce ta zuwa tana rai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana yankusu inda Zainab binti Jahsh wai yana zama wajen Sayyidatuna Zainab binti Jahsh wa yashrabu inda asalan kuma yana shan zuma a gurinta. Fatawasaitu ana wa Hafsa sai muka daidaita bakin mu muka haɗa baki ni da Hafsa. Ayyatuna anna ayyatuna dakala alaiha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam cewa cikin mu kowace manzon Allah in ya shiga kowace ya fara shiga gurinta fanta qultu ce da shi inni ajidu minka rihal maghafir bai kina ji warin faru na ji warin faru a gurinka akan magafir ka ci faru fadakala ala ihdahuma sai ya shiga wajen ɗaya daga cikin su fa qala zalika lahu sai ta ga mishi haka fa qala la sai bai ke ce a bal shahidtu asalan inda Zainab bint ya ce zuma na sha wajen Zainab bint Jahsh walam aquda lahu kuma bazan ƙara sha wajen abu na lafiya fa nazalat sai Allah ya sauka da ya ayyuhal ladina ya ayyuhan nabiyyu lima tahrimu ma ahlallahu laka in tatuba ila Allah ya Aisha to Hafsa su biyu din Allah ya gaya wa saboda kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annan Allah ba zai yadda ba zai bari Nana Aisha da Nana Hafsa su haɗa baki akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su kuma aka ce ga sunan ku je ku tuba ila Allah fa qad sakat qulubukum. Amma in kuka ce wa inda za a raina kuka ce ku tuna ku za ku to ku san da waye maji fa inna Allah huwa maulahu wa Jibril kai wal malaikatu wa zalika ba. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha bi qawlihi bal sharibtu asalan wa qala li Ibrahim bin Musa an Aisha wa lam a'ud lahu wa qad halaftu fala tukbiri bidhalika adam. Ai abin da ya faru ita da Aisha sai da suka yarjejeniya ta ce wallahi na rantse ba zan ba kowa labari ba shine nan a ƙarshe ke ma ki rantse lan tukbiri bidhalika adam kai ki ga kowa. To ai shi yasa da suka ji manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa sai ta ce man an ba aka hala. Idan Nana Aisha nufinta idan Nana Hafsa ce ta faɗa sai a ƙara rigima kan rigima ba sai da muka yi yarjejeniya ni da ke ba shi ne kika zagi kika ji shi yasa ta ce man an ba aka hala to wa ya gaya maka sai ya ce to a ai na ba'aniyar alimul kabir. Alimul kabir waye shi? Shi ne Allah. Zaki ja da Allah ne? So da haka tunanin da Nana Hafsa ce ta warware alƙawari saboda sun yarjejeniya. Babu wafa'i bin nadri wa qawlihi yufuna bin nadri babu da ya zo in mutum ya bakance to ya cika. Bakance idan kai ka cika, in ka ki cikawa kuma Allah zai tambaye ka. Allah zai kama mutum da wannan laifi. قال حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا فليح بن سليمان قال حدثنا سعيد بن الحارث أنه سمع ابن عمر رضي الله عنه يقول أولم ينهوا عن النذر ya ce ba an hana mutane su yin bakance ba. Inna nabi sallallahu alaihi wasallam qala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna nadara shi bakance la yuqaddimu shay'an baya sa wani abu ya gabato wato zo da kai bakance ka samu kuɗi Wala yu'akhiru, ba kuma ya sa wani abu da jinkirtu, balantana ka ce bari in bakance dan abin ya zo. Wa inna ma yustakhraju bin nadari min al-bakil, shi bakance ana fitar da shi ne daga marubuci. قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا سفيان عن منصور قال أخبرني عبد الله بن مرة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بن عمر نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن النذر، من ذا الله هنا باكتي، وقال إنما لا يرد، إنه لا يرد شيئا، bakance baya mai da komai, bai hana abu ya zo, bai kuma sa abu ya zo. Walakin lahu yustakhruju bihi min al-bakil, ai ana fitar da bakance daga maroci, ba maroci ba. Kai wa Allah azumin man ka roki Allah ka ce Allah albarkacin azumin nan ina tawassuli da azumin nan ka biya bukatu. Me yasa zaka ce sai Allah ya biya ma buƙata zaka yi azumi? Ai ruwa ce. An gane? Wani eh in dai na samu 100,000 zan baka 10,000, a to baka 10,000 ma. An gane? قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يأتي ابن آدم النظر بشيء. Dan adam bakancen ka ba zai zo maka da komai ba, walakin yulqihi an-nazaru ila al-qadari. Bakancen in kai zai je baka ne kan kaddara. Ku gane? Wato idan Allah ya kaddara zaka samu abu, ko da ba kai bakance ba zaka samu. To sai kai kaga ka da kana so kana da buƙata, to sai Allah ya kaddara da kai bakancen sai bakancen ya faɗa kan dama an kaddara ma zaka samu abin da zaka samu. Ila al-qadari qad qudira lahu wa yustakhraju wa yastakhriju Allah bihi min al-bakil. Allah yana fitar da bakaci daga marwata ne. Fa yu'ti alaihi ma lam yakun yu'ti alaihi min qawl. Babu ismu man la yafi bin nadar, zunubin wanda baya cika bakaci. قال حدثنا مسدد ابن مسرهد عن يحيى بن سعيد عن شعبة قال حدثني أبو جمرة قال حدثنا زهدم بن مضرب قال سمعت عمران بن حسين يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خيركم قرني ثم الذين يلونه ثم الذين يلونه. قال عمران لا أدري ذكر اثنتين أو ثلاثة. قال قرني ثم يجيء قوم ينذرون ولا يبون. Fi wasu mutane su riƙa yin bakance, su zo su muku alƙawari, kai da su ga magana sun gaya maka amma ba sa cikawa. Wa yaquluna wala yu'tamanuna, sai ha'inci ba sa amintuwa. Wa yash'aluna wala yash'aluna, sai ba da shaida ba ne su ba da shaida ba. Wa yadhharu fihi siman, a cikin su kiba za ta bayyana, su ta kai suna kiba. Babu nazar fi ta'a, babu da ya zo na bakance ana cika shi ne cikin yau Allah ta'a. Wa ma anfaqtum min nafaqati, duk abin da kuka ce na cewa, aw nazartum min nazari, ko abin da kuka yi bakance, fa inna Allah ya'lamu, Allah ya san shi. Wa ma lil zalimin min ansari, azalimi ba su da mataimaki. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا مالك عن طلحة بن عبد الملك عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من نذر أن يطيع الله فليطيعه. Wanda ya bakance zai wa Allah da'a ya ɗebe shi. Wa man nazar an ya asiyahu fala ya asihi. Wanda ya bakance zai saba Allah kada ya saba Allah. Babun idan nazara aw halafa. Babun da ya zo nan mutum idan yayi bakance ko ya rantsi Allah ya kallima insani fil jahiliya kuma aslama. Mutum ne ya rantse ya ce ba zai yi magana ba amma tun lokacin jahiliya ne. To yanzu sai ya musulunta, to zai yi magana, zai cika bakancen koko ya za a yi? قال حدثنا محمد بن مقاتل أبو الحسن قال أخبرنا عبد الله قال أخبرني عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر أن عمر قال يا رسول الله، سيدنا عمر يا مايك الله، إني نذرت في الجاهلية، لوكacin jahiliya na yi bakanci an a'takifa laylatan, zan yi itikafi yini guda fil masjid al-haram, a masallaci mai alfarma. Qala au bi nadari, kai ce ka cika bakancanka. To zan yi bayani sannan zan yi tambaya. Abu na farko, ashe idan ka yi bakance lokacin baka musulunta ba, sai kai musulunta, to za ka cika wannan bakance yana na akan ka in dai ba saban Allah ba ne. In dai kai bakance, kai alƙawari za ka wani abu, to wajibin ka ne ka cika wannan alƙawarin matuƙar abu ba saban Allah ba ne. An gane da kyau? Matuƙar ba saban Allah ba ne ba za ka cika, za ka yi, sai dai idan saban Allah ne. To menene mahallin shahid? Menene mutabakar babu da hadisi? Cewa aka yi babu idan nazara an au halafa Allah ya yukallima. Menene mutabaka? Hmm? Akwai mutabaka ko babu? Na'am.
Wancan nazarin da ya yi.
Na yawa cika nazarin shi ne wa kawo na mutum ne zai kan da Allah ne.
Eh. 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 Kai ba shi ne so kace? To ai na ji ka fara ta ƙara sama ne. Eh?
Tunda dama wancan hadisi na baya ya ce mana man nazara an yi ayyukan
Bale
to tunda akan da Allah ne.
To sai ya cika.
Sai ya cika. To ya baka shi ne kaga yayi da'a akan abin da ya cika.
To lokacin da ya cika. To ni cewa ne babu idza nazara aw halafa Allah yukallima insana. Ko me kenan?
Mutum idan ya yi bakance ba zai wani magana ba.
Yau da aka ce Allah ya kalli Allah ya kalli insana.
Aw Allah Ba zai yi mutum ba zai magana da mutum ba.
Yauwa. Idan muka ɗauko muɗabakar da wannan da wancan da hadisin da aka kawo, shi ne shi wancan a masiya ce tunda Allah ya kalli insana.
To ina yukallima insana ta fito a hadisi?
Da wancan abin Da wancan abin da aka Da wannan hadisi na ƙarshe.
A nan a wannan hadisi. Da wannan hadisi. A ina ya fito?
Mutabakar hadisin da babu. Shi magana ya yi babu ne take ne akan mutum da ya yi rantsuwa ba zai wani magana ba a jahiliya. Sai kuma bayan mutum sai ya musulunta. To shi kuma hadisin ya zo da cewa ga Sayyidina Umar ya yi bakance zai yi tahajjudi ko kuma tsayuwar dare a lokacin jahiliya. To wannan kalmar jahiliya ya yi alkawari ne a jahiliya, to tun da ya musulunta aka ce cika. To shi ma wancan ya ce ba zai magana ba. Kalmar jahiliyar
Babu ɗaya babu ko me ke da wasa.
Babu.
Idan nazara
Idan mutum ya yi bakance ko ya yi rantsuwa
aw halafa Allah yukallima insanan
cewa ba zai yi mutum magana ba
fil jahiliya kuma aslama.
a lokacin jahiliya Sannan kuma sai musulunta.
Shi sai aka yi shi. Sai aka kawo hadisi, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inni nazartu fil jahiliya an a'ataki ba lailatan.
Na yi bakance a jahiliya zan yi itikafi da To wannan jahiliyar, wancan bakancen da ya yi na jahiliya shi ne shi tunda shi ma wancan ya yi bakancen ne da jahiliya.
Yauwa.
Ai kai da aure nake so kai magana
Na dawo na biyu ma. Na faɗa babu wannan hadisi. Idan muka kalli da shi a
Eh.
Idan muka haɗa za mu ga wancan masu ne a cikin abin da
A ina magana? To shikenan, wannan kuma menene?
Yauwa, misali shi kuma wannan hadisin na kuma shi kuma yana ya yi magana ne akan abin da yake
Inni nazartu fil jahiliya ba.
Malam,
An a'ataki ba.
Malam, shi maganar taken babu da ya kawo yana magana ne akan nazari akan
Sai ku ce ma to yi magana ta a yi magana mana.
Malam, faɗa maka babu da hadisi shine duk mutum duk bakancen da kai shi a jahiliya, in dai na aikin da'a ne da abin da ya shafi
Kun san za ku ji huta. Kun san me nake tambaye ku? Wanda ya bakance ko ya rantsuwa Allah ya kallima insani, ita ya kallima insani kuma nake so da fito a hadisi. Na akwai idan mutum ya shiga bakance gaskiya labarai ke kuna yi. Eh, yi mana shi ne mafi idan ya shiga itikafi me yake yi? Shuru yake, baya magana da kowa, ibada yake. Wannan shuru din shine ya yi alƙawarin ba zai magana da kowa ba a dare ɗaya, sai dai ya je ta ibada. Ibada da yake magana yake ba ibada yake ba. To ai shikenan bai yi magana da kowa ba a wannan yinin ko a wannan daren ko a wannan ranar, ya je ibada. Shi yasa ma yake ta aure da nazari ki cika ba kan ka je ka yi itikafin ka ne gida ka kai magana da kowa, shikenan. Shi ne abin da nake nema. Babu man mata wa alaihi nadrun, babu da ya zo na mutumin da ya rasu ana bin sa a kansa akwai bakanci. Wa amara Ibn Umar imra'atan ja'alat umma ala nafsiha salatan bi Quba. Ibn Umar ya umarci wata mace da ta sanya mahaifiyarta ko mahaifiyarta ta dora kanta za ta yi sallah Quba. Fa qala salli ana, ya ce ki je Quba ki bani sallah. Wa qala Ibn Abbas nahu. قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب عن الزهري قال اخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبه ان عبد الله بن عباس اخبره ان سعد بن عباده الانصاري استفتى. سعد بن عباده يتنبي من الله استفتى النبي صلى الله عليه وسلم، فتوى وجه من الله صلى الله عليه وسلم في نظر game da bakanci kana ala ummi da ake mahaifiyarsa fa tufiyat qabla an taqdiyahu, sai mahaifiyarsa ta rasu kafin tafiya gaban tafiya.
Fa abtahu an yaqdiyahu anha, sai ya fatawa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah zan rama mata. Fa kanat sunnatan ba'd, sai ya ce eh karama mata, daga nan ma sai ya zama sunna. قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن أبي بشر قال سمعت سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال له ولم يزور من ذلك صلى الله عليه وسلم إنه في قد نظرت أن تحج، ‘yar uwata ta yi bakance za ta yi aikin haji, wa inna ma mata ta rasu. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce law kana alaiha daynun, ba ni labari da ce ‘yar uwarka tana da bashi a kanta, a kunta qadi abu za ka biya mata? Qala nam, ya ce eh. Qala faqdillahu wa huwa ahqqu bil qada, ka biya bashin Allah, bashin Allah shi ya fi cancanta a biya. Idan mace ta rasu ko namiji ya rasu, mutum baligi ya rasu da azumi a kansa, abin da ke kansa shine idan azumin watan Ramadan ne ba sai ya rama musu ba, ba sai ya rama musu ba. Amma azumi na bakance to shine wanda za a rama musu. Babu nazari fi ma la yamliku ko fi ma asiyati, babu ne suna ba a bakance cikin abin da baka mallaka ba, in baka mallaki abu ba a bakance ciki, sannan kuma ba a bakance cikin sabon Allah. قال حدثنا أبو عاصم عن مالك عن طلحة بن عبد الملك عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم من نذر أن يطيع الله فليطيعه، wanda ya bakance zai wa Allah da'a sai wa Allah da'a. Wa man nazara an ya'siyahu fala ya'si, wanda ya bakance zai wa Allah da'a kada ya kai zai saba Allah, kada ya saba Allah. قال حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا يحيى عن حميد قال حدثني ثابت عن انس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان الله لغني عن تعذيب هذا نفسه. Wannan hadisin قرأناه وبينا ورآه يمشي بين ابنيه. وقال الفزاري عن حميد حدثني ثابت عن انس قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن سليمان الاحول عن طاووس عن ابن عباس ان النبي صلى الله عليه وسلم راى رجلا، manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ya dubu bil ka'abati, yana dawafi yana kewaye Ka'aba, bi zimamin, da wani igiya linzami aka sa mai a hanci ana jan sai ka ce dabba, an sa mai linzami a hancinsa ana jan sa kamar dabba, aw ghairihi, ko wani abu kamar igiya, fa kada ko bai ke sa mai ya cizge shi. قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام أن ابن جريج أخبره قال أخبرني سليمان الأحول أن طاووس أخبره عن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم مر وهو يطوف بالكعبة بإنسان. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce yana tawafi a Ka'aba, ya wuce sai ga wani mutum yana tawafi a Ka'aba, ya kudu insanan, yana jan wani mutum bi kizamatin, da wani linzami na igiyar Ka'aba, diyan biya a hancinsa kamar dabba. Faƙaɗa a hannabi sallallahu alaihi wasallam biyadi, sai ba ke sa hannunsa mai albarka sai ya tsinki. Kuma amarahu an ya kula hu biyadi, ya ce sa hannunka, ka kama hannunsa kana jansa kana jansa, amma wannan kamar dabba kana jansa haka. قال حدثنا مسلم بن اسماعيل قال حدثنا وهيب قال حدثنا ايوب عن عكرمة عن ابن عباس قال بين النبي صلى الله عليه وسلم يخطب، وترانا من الله صلى الله عليه وسلم yana huduba, idza huwa bi rajulin qa'imun, sai ga wani mutum a tsaye. Fasa ala an bai kice me ya faru ga wannan mutum? Fa qalu abu isra'ila, sai bai ki abu isra'ila kenan. Nazara an ya kuma wala yaquda, ba kance wai shi ɗin nan zai dinga tsayawa a cikin rana ba zai zauna ba, wala yastadilla, ba zai shiga inuwa ba, wala yatakallama, ba zai magana ba, wa yasumu, zai dinga azumi. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ba ki shi ka umarce shi fare ta kallam, ya zo ya magana, wala yastadilla, ya shiga inuwa, wala yaqud, ya zauna, wai wali yutimma sawmahu, ya cika azuminsa. Babu man nazara an yasuma ayyaman fa wafaqa nahwa nahra aw al-fitra. Mutum ne ya bakance ya ce zan yi azumi kwana 10 ko kwana 30 ko kwana 40, kawai haka ya ce kwana 30 ko kwana 40. A cikin kwanakin sai ya dace da ranar sallah babba ko ranar ƙaramar sallah. Ranar ƙaramar sallah ba a azumi, ranar babbar sallah ba a azumi, to me ke kansa?
قال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة قال حدثنا حكيم بن أبي حرة الأسلمي أنه سمع عبد الله بن عمر رضي الله عنه سئل عن رجل نذر ألا يأتي عليه يوم إلا صام. An tambaya Abdullahi ɗan Umar, Allah ya kara musu yadda, ya ce mutum ne ya yi bakance kullum zai dinga azumi, babu rana babu yinin da zai zo ba sai ya yi azumi. Fa wafaqa yawma adha aw fitrin, sai ya dace da ranar babbar sallah ko ranar karamar sallah. Fa qala, sai ya ce da qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abun koyi, kyawawan ababen koyi sun tabbata gare ku daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lam yakun yasumu yawmal adha, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya azumi ranar babbar sallah, wal fitri, baya azumi ranar karamar sallah, wala yara siyamahu ma, kuma baya ganin ai azumi cikin su. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة قال حدثنا يزيد بن زريع عن يونس عن زياد بن جبير قال كنت مع ابن عمر، ina tare da Abdullah bin Umar, فسأله رجل, sai wani mutum ya tambaye shi, فقال, sai ce da zantu an asuma kulle yawmin, na yi bakancin zan yi azumi kowace rana, thalatha'a aw arbi'a, duk talata zan yi azumi, duk Laraba zan yi azumi, ma ishtu, iya tsawon rayuwata. Fa wafaqtu hadha al-yawm yawm an-nahar, sai wannan rana ta dace da ranar babbar sallah. Fa qala amara Allah bi wafa'in nadari, sai ce to Allah ya umarci mu cika alƙawari, mu cika bakanci. Munhina an nasuma yawman nahari, kuma an hana mai azumi ranar babbar sallah. Fa ada alai fa qala mislahu la yazidu alai. Anan ya bashi amsa ko ba shi amsa ba? Yanzu ba. Ya kace? Eh?
Ya ba shi amsa.
To amsa ya zafi? Me ya amsa take?
Malam, ya
A ya amsa take?
Ma'ana zai cika wancan alƙawarin da ya
Na? Ba zai ba amsa ba zai ba. In kace ba zai ba, ba zai ba. Me amsa kada yi shi ne amsa. Amma kace ba zai ba. Kada yi umarnin hani ba zai ba, wannan labari kake ba. Kada yayi ma'ana kar yayi umartar sa akai kada yayi ba zai ba.
Azumi ranar sallah.
Eh?
Azumi ranar sallah.
Eh, Hausarsa shi ne gyara Hausa. Kun gane Hausa ta ce ba zai ba, ba zai ba zai ba Hausa. Kada yayi. To ma'ana me amsa tana nufin kada yayi. To ma'ana duk bahaushe baya buƙatar ƙara mai bayani a wannan kalma, ya san me ake nufi, an hana. Ba zai ba, sai ya ƙara tambaye ka ba zai mai ba. Kawai an gane Hausa? Babun hal yadkhulu fil aymana wan nuzur al ardu wal ganam wal dhurub wal amti'a. Wai a cikin bakance da aka ce za a yi, shin gona ma tana ciki? Za a iya sa gona? Za a iya sa dabbobi? Za a iya sa kayan gona? Za a iya sa tufafi, kayan jiki, tufafi mutum duk za a iya sa su. Wa qala Ibn Umar, qala Umar lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai kawo hadisi na Umar. Sai na Umar ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, asabtu ardan lam asib malan qat anqus min. Na samu wata gona, ban samu gonar da take ta daraja ba. Qala in shi ta hafasta asluha wa tasaddaqta biha. Ma'aiki ce in ka so ka tsare ta kai sadaka da ita. Mahallin shayi ana bakance da gona. An gane? Ga Sayyidina Umar yayi ana bakance da gona, ga Sayyidina Umar ya ba da gona, za ka ba da gona ka ce ga ta nan aiki bismillah. Wa qala Abu Talha lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Talha ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ahabbu amwali ilayya Bayruha, gona ta da na usul ita ce Bayruha. Wata gonar ta ce tana fuskantar masallaci, sai ya ce na sanya ta fi sabilillah. Ashe a iya sanya rijiya ai bakance ne ta ce ba rijiyar nan ta na sanya ta fi sabilillah, a gona ta fi sabilillah, tufafi na ma za ka iya ba shi ka ce na yi bakance in dai na dawo daga zari gata na ba da fi sabilillah. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ثور بن زيد الليلي عن أبي الغيث مولى بن مطيع عن أبي هريرة رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر. Mun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Khaybara.
Lam nagnam zahaban, ba mu samu zinare ba, ba mu samu ganimar zinare ba. Wala fiddatan, ba mu samu ganima ta azurfa ba. Illa al-amwala, mun dai samu dukiya, wa thiyaba, mun samu tufafi, wal mata'a, mun samu kaya. Fa ahada rajulun min bani Dubai yuqalu lahu Rifa'a, sai aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum dan kabilar Dubai, ana ce mai Rifa'a bin Zaid ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah sai ba manzon Allah wani yaro, yuqalu lahu, sunan mai kyautar aka faɗa, sunan yaron da aka bai shine Mid'am, Mid'am sunansa. Manzon Allah ya karɓi yaro. Ana cikin tafiya, ana cikin tafiya, fa wajja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Wadi al-Qura, ma yake fuskanci Wadi al-Qura, an kama hanya ana tafiya. Hatta idza kana bi Wadi al-Qura, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tsakiyar Wadi al-Qura. Bainama Mid'am yahuddu rahlan li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mid'am yana karkaɗe, yana share, yana gyara sirdi, mashimfiɗin abin hawan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. In sahamun a'irin, sai ga wata kibiya tsirara, wadda in an ce ai wa kibiyar ba a san waye harbo ta ba, an harbo kibiya ba a san waye harbo ta ba, kawai sai ga wata kibiya ba a san waye harbo ta ba. Fa qatalahu, tana zuwa ta kashe wannan yaro Mid'am. Fa qala an-nasu hani'an lahu aljanna, mutane suka ce kai madanna da wannan bawan Allah, shi kenan dan aljanna ne. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sai ya ga mace Allah sallallahu alaihi wasallam shi ce kalla, a a a a, wallazi nafsi biyadi, la rantsi da wanda raina ke hannunsa, inna shamlatan lati akalaha yawma Khaybara, a falmaran din da ya sata ranar Khaybara, min al maganami min al maganimi, tana cikin ganimu, lam tusibaha al maqasim, ba araba bai ɗauka ya sata ba, kafin araba ya sata. Wannan satar da yayi la tashta ilu alaihi naran, sai wuta ta shafe shi. Me ce ita? Eh, ba ce ne me ce ita?
Falmaranci a baya gani.
Falmaranci shi ne ke tambaya. Falmaran miliyan 10 ce? Ta kai miliyan 1? Ba ku ba gana karatu ku duka. Aka ce mecece ita ta kai shi wuta? Kalmara. Daraja ta menene? Ba komai ba ne. In aka ce kai mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ake cewa? Eh?
Ya kama rai da rahama.
A ce a sai a ce mutum ya dace. Ko? To shi wannan ba mafarki ba, ganin manzon Allah ne. Idan aka ce kai magana kai da manzon Allah, ka dace ko a mafarki ne ko? To shi wannan yayi magana da manzon Allah. Kai tufafin da ma manzon Allah zai hau akan abin hawarsa mai albarka, shi wannan mutum ne yake gyara mai. Karewa kusancinsa da manzon Allah. Kun gane karatu? Tare da haka ya je ya saci falmaran a dukiyar gwamnati, ba a raba ba, tashi bici ba. Aka ce ma da laɗa, kuma sannan ma ƙarin daɗawa aka kashe shi, kamar a ce ya yi shahada. Aka ce ɗan aljanna ba yake ce a'a, aka ake aljanna. Kai gwamna ka ji, kai shugaban ƙasa ka ji, kai minista ka ji, kuma ba gana karatu gaba ɗaya gaba ɗaya sai tunanin ku rinka tafiya a wani. Sai ka ga ga falmaran wani ya sata, wancan kuma ne ne ya ɗiba. Na shi ko ne ka gane gidansu da bai samu sai da ya kuje ko ya samu. Duk kuɗin da ya samu sai da ya hau wannan kujerar ya sami a gidansu ya sami. Dan wata ya taɓa neman gwamna ba yana da kuɗi ba, nashi ga dai sai kasuwancin ki. Shi wancan nasu ne, na gidansu ne, ya ga manzan Allah, ya yi wa manzan Allah hidima, kashe shi haka. Shi ake nuna ma ko kuma gaba ɗaya wuri ko za ka ai ma'aiki na faɗa haka, ashe ba shi kaɗai ba ne, tashi ta fito fili. Falan ma samiya zalikan nasu, da mutane suka samu labari, aka ga tashi ta fito fili, mutane suka samu labari. Ja a rajulun bishiraki, sai ga wani ya zo da takalmi ɗaya, au shirakai ni ko dama wani ni ma gashi dama dai. Wa qala shiraku min nari aw shirakani min nari, ma yake ce takalmin biyun nan na wuta ne ko suna cikin wuta ba dan an wannan ba. Eh? Kun gane? To da haka kai ba ka gane karatu. Wannan hadisin bai isa ka haddace shi ka kiyaye shi kai wa'azi da shi ba. An gane? So da kai ya isa kai min, ya isa kai wa'azi, ya isa kai faɗakar da za ka faɗakar. Hada akhir kitabul ayman wan nuzur wa ila kitabi kaffaratul ayman.
Abin da muka faɗa da wani ne Allah ya ba mu lada, wannan muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayen, Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.